Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 20 mun sai ne inda Malama Aisha ta sami wani mutum a ƙofar gidansa tana tambayinsa tsohon mijinta. Ni ne naku Ibrahim Abbas.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Kai
Allah ya kuɓutar da ita kuma bamu san inda take ba. Ni da kike gani a nan, ni kaninsa ne, na zo ina zama tare da yarana a gidansa. Na ce masa ni ne matansa Aisha. Mutumin ya yi murna ya karɓe ni da hannu biyu, muka shiga cikin gida, ya gabatar da ni a gaban iyalansa. Daga ganina matarsa ta gane ni, har na yi sati ɗaya tare da su kamin na koma gida. Dama ‘yata tana da taɓo a hannu da kuma a baya. Lokacin da na sa ido akan Fatima ‘yar gidan Alhaji Sule, kuma na ga irin bambancin da ake yi mata a gidansu, na jawo ta kusa da ni, komai nake mata, ina dinga kula da rayuwanta. Sai na hango taɓon da na bar ‘yata da shi, lokacin ban ce komai ba. Idan ta gaji da aiki a gidansu, sai ta zo wurina ta huta, ta ci abinci. Shawara za ta zo ta same ni da shi, kuma duk abin da take nema a wurina ina bata. Wataran cikin dare ta zo ta same ni, bayan da an ce Alhaji Sule ya rasu, ta ce mini mamanta ta ce mata wai ba a san asalinta ba. Sai tunanina ya koma kan ‘yata, lokacin da ta kwashe kayanta za ta tafi duk inda Allah ya aje ta, na komar da ita gida muka zauna tare har mamanta da Farida suka canja anguwa. Suna yawo da sunan Fatima wai ba a san asalinta ba. Fatima ba ta iya shiga cikin ‘yan uwanta mata ba saboda maganganun da na yawo a kanta. Daga na gan haka sai na nema mata makaranta a ABU Zaria har ta kammala karatunta, gashi ta yi aure. Duk taɓon da na bar ‘yata da shi, Fatima tana da shi, kuma sunanta ma Fatima ne. Jin haka Fatima da Sa'ad suna kallonta. Alhaji Sule ya tashi tsaye ya ce, "Alhamdulillahi, Allah ya haɗa ni da mahaifiyarki Fatima." Fatima ta rungume Malama Aisha ta ce, "Dama ke ce mamana?" Malama Aisha ta ce, "Eh, ni ne mamanki." "To me yasa baki faɗa min tun muna tare ba?" "Ai Fatima, na ga irin rayuwar da kike ciki, kuma na san irin abin da Farida da mamanki za su yi idan sun gane ni mamanki ne, shi yasa ban bayyana miki kaina ba." Sa'ad ya riƙe matansa ya share mata hawaye a fuskanta. Farida da mamanta sai kallo suke yi, ba su iya ce komai ba. Yazid da Madina suka kai ziyara zuwa Gombe, sai Hajiya ta karɓe su da fara'a, aka ba su wurin zama suka zauna. Yazid bai jima ba ya ce zai tafi. Hajiya ta ce, "Za ka tafi? Lafiya kam?" Ya ce, "Eh, amma ina fata ba damuwa ko? Na kawo ta ne ta huta din ni zan je Abuja don kwanakin baya mun yi interview a Abuja, shine aka kira mu." Hajiya ta ce, "To, Allah ba da sa'a." "Amin." Bayan da Yazid ya tafi, Madina ta cire sarabanta ta kawo mata. Hajiya ta duba da kyau, ta kalla kayan masu kyau irin na zamani. Ta ce, "Madina, ina kuka samu kuɗin saya irin wannan kaya?" Ta ce, "Ai sana'a yake yi." Sai Alhaji Musa ya shiga falo. Madina ta karɓe shi, "Sannu da zuwa baba," ta gaishe shi. Ya ce, "Yauwa ‘yata, yaushe kika zo?" Ta ce, "Ban kai minti 2 ba, yanzun nan na zo." Bayan ta ajiye kayansa, ta zauna kusa da babanta ta ce, "Mama, baba, farko bari in fara godewa Allah wanda ya halicci sama da ƙasa da mutanen cikin duniya, kuma dole in gode muku domin na samu daraja a wajen mutane da yawa saboda tarbiyyar da kuka bani. Kwanakin baya kamar takura ni kuke yi haka nake gani, amma na ga ribanta.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soyayya.
Hajiya ta ce, Madina kenan. Alhaji Musa ya tashi ya cire garinsa, ya sake zauna ya ce, ai Madina, idan ana ƙoƙarin sa mutum a hanya sai ya ga kamar ana takura shi, amma alhamdulillahi kin gane yanzu, sai ke ma ki ƙoƙarin tarbiyyantar da naki yara kamar haka idan Allah ya baki yaran. Hajiya ta tashi ta fitarwa Alhaji abinci, ta ɗiba masa ruwan sha da ruwan wanke hannu. Madina ta ce, ai mama, da ni ne ya kamata in ɗauka masa abinci. Ta ce, ba komai ‘yata, ki huta. Alhaji na cin abinci, Hajiya kuma tana faɗa masa labari mai daɗi. Madina ta kwashe jakanta zuwa ɗaki ta kwanta tana addu'a a zuciyarta Allah ya ba wa Yazid sa'a. Haka ma Fatima tana addu'a Allah ya ba ma Sa'ad sa'a. Garba mai kananzir da mutanensa sun kawo kayan auren Maryam. Zayid da Maryam su kuma sun fita yawonsu. Kayan auren ya ƙunshi zannuka mai tsada da takalma masu tsada, komai cikinsa masu tsada ne, da abun wuya da sauransu. Duk abun da ya kamata su sa a ciki sun sa a cikin akwatin. Zayid da Maryam kuma sun je bayan gari. Ya cire darduma ya shimfiɗa musu, sannan ya cire kayan marmari ya aje musu. Zayid ya fitar da kayan marmari suna sha suna hira. Yaushe za mu sa ranar aurenmu? Zayid ya tambaye ta. Sai ran da ka so. Shi kuma yana so ya ji daga gare ta, sai ya ce, idan kina so na kuma kina so na da alheri, ki karɓa umarnin da zan baki. Ta ce, ba komai, ina jin ka. Ke za ki sa rana, ki yi tunani ki faɗa mini kamin in faɗa wa iyayena. Ta yi murmushi ta ce, tun da ka bani umarni, bari in mun koma makaranta zan faɗa maka, ko ka fi so yanzu? Ya ce, ra'ayinki nake so na bi saboda mu samu kwanciyar hankali. Na gode. Baba Lado sun karɓa kayan auren da hannu biyu, suna jiran su Zayyid da Maryam su zo su faɗa musu ranar aurensu. Malama Aisha ta ziyarci Fatima tun daga inda take zaune da kuma ta faɗa mata ran da za su je jihar Borno. Suna cikin hira sai Sa'ad ya shigo yana murna, ko sallama bai yi ba. Ya ɗaga matarsa ya ɗauke ta kamar jariri ba tare da ya duba wa suke tare da matarsa ba. Ya fara rawa yana cewa, Allahu Akbar, Allah mai girma, me ya faru? Fatima ta tambaye shi. Abun farin ciki, ya ba ta amsa. Baka gan mu tare da mamana ba? Da sauri ya saukar da ita ya waiwaya ya ga Malama Aisha a zaune. Zuciyarsa ya buga, haka ya daure ya yi mata magana, ya ce, mama ki haƙuri, ban san kina nan ba, ya mutanen gida? Malama Aisha ta ce suna lafiya, amma me ya yi ma daɗi haka? Na samu aiki da ma'aikatan drugs kuma sun ban gida a Abuja. Alhamdulillahi, haka ake so, Malama Aisha ta ce tare da hawaye na zuba idonta. Fatima ta share mata hawaye. Sa'ad ya ce, mama, rayuwa ce, insha Allahu ‘yarki za ta warware kuma za ta zama miki abun fahariya. Ba komai. Sa'ad ya kara da cewa, zan shirya biki don murnan samun aiki, domin na samu babban matsayi, ban taɓa saman zan samu irin wannan matsayi ba. Abokina shi ɗan sarki ne amma Allah bai ba shi sa'a ba, kuma ni ban fita daga zuri'a masu arziki ba. Da wahala na tashi, ban taɓa saman zan gama jami'a ba a rayuwata. Tun lokacin da na ji labarin Fatima ta tashi a wahala, na gode wa Allah da ya haɗa ni da irina. Fatima ta ɗauki jakan Sa'ad ta ajiye cikin ɗaki. Gaskiya ɗana, na yi murna, amma kafin ka yi murnan bikin samun aikinka, bari mu je jihar Borno da Fatima ta ga 'yan uwanta. Ya ce ya kamata da ni za a je domin ni ma 'yan uwana ne. Idan za ki samu hanya gobe ko gobe ma mu tafi. Ta ce ai ma ni ko yau ma mu tafi. Fatima ta zo ta zauna kusa da mamanta ta ɗaura hannunta a kan cinyanta.
Ki fata burge ni.
Duniyar so dacewa.
Shigar.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi 22.
Kifa ta ɗaɗa ne.
A duniyar so.